الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, halkar da muke kawo karatu a cikin littafin Risala, babin azumi. A yau za mu tashi inda malam yake gaya mana wala siyama ala sibiyani hatta yahtalima al-ghulamu wa tahida al-jariyatu. Wato azumi babu wajabcin shi akan yaro har sai wannan yaron ya kai balaga, ya yi mafarki, ko kuma idan yarinya ce har sai ta yi haila, lokacin yake wajaba. Wato a taƙaice yana so ya faɗa mana kawai sai sun kai balaga, duk da ya faɗi yin ihtilami, yin mafarki ga namiji a matsayin hanyar balaga, ko kuma yin haila ga mace a matsayin alamar balaga. Ko da yake ba su kaɗai ba ne, akwai alamomi da yawa da ake duba, ko da waɗannan sun yi jinkirin zuwa, kamar yadda al'imam Ibn Ashir yake faɗa wa kullu taklifin bi shartil aqli ma'al bulugi, sai faɗa ya ce bidamin aw hamli aw bi maniyin aw bi imbati sha'ar aw bi thamani asharatin haulan zahar, ko aw bi imbati sha'ar aw bi samani asharatin haulan zahar. Waɗannan su ne hanyoyi na balaga. Ko da yake waɗannan da shi malamai Risala ya faɗa su ne mafi bayyana, su ne suka fi kaiwa matuƙa in an gansu babu wani tawili a cikinsu ko wani wannan. Amma sauran sai in waɗannan sun zo kamar na ibul fa'il ne ko suna ibai ne, waɗannan dai su ne a balaga, alaman balaga na hakika. To azumi baya zama wajibi ga ainihin, kamar yadda malam ya faɗa, ga maza, ga yara sai lokacin da suka yi balaga. Azumi ba kaman sallah ba ne. Mun riga mun yi wannan bayanin a cikin gabatarwa da muka yi. Ita sallah abu ne da ake yin shi yau da gobe, yau da kullum, kuma tana da abubuwa da yawa da ake buƙata a sani. So wannan shine dalili. Amma azumi kaga abu ne wanda da sharuɗan shi da ilimomin shi da abubuwan da ake buƙata cikin shi ba da yawa. Shine dai dalili da mai sa. Sannan kuma sallah ana sabawa da ita saboda ita aiki ne da kullun, yunwa ba a sabo da ita. Shi ya sanya aka ce sallah ana umartar yaro da ita tun kafin balaga, amma azumi ba wani wanda ya ce a umarci yaro da shi sai in ya balaga. Ko da yake akwai waɗanda suna ganin babu laifi idan yaron ya yi ƙwari kuma ya fara zama mai hankali, ko da balaga bata zo masa ba, za a iya sanya shi ya azumi ɗin, amma dai a matsayin mustahabbi kawai. Amma ita sallah tun lokacin da ya kai shekara 7 ake umartar shi, har musulunci ce in ya kai 10 bai yi ba a buge shi. Amma azumi hukuncin ba haka yake ba. Sai cewa malam ya ce wa bil bulugi lazimatuhum a amalul abdani faridatan. Da zarar sun balaga, to da wannan balagar dukkan ayyuka na gabbai da ake yi da jiki sun zamo musu tilas, sun lizamce su kuma a matsayin farilla. A nan ba wai ayyukan gabbai kaɗai ba, wato ayyukan gabbai kamar sallah, kamar azumi kenan da sauransu. So amma hatta ayyukan zuciya da hukunce-hukunce na aƙida, dukkansu suna zama wajibi ga mutum idan ya balaga. Sai ce dalilin shi na cewa da mutum ya balaga ayyuka na gabbai sun zama wajibi akan shi shine faɗar Allah tabaraka ta'ala, qala Allah subhanahu wa iza balaga al-atfalu minkum al-huluma falyasta'zinu, falyasta'zinu ko idan yara daga cikin ku sun kai matsayin sun fara mafarki, ma'ana sun balaga, to in za su shiga gidaddajinku su nemi izini, su yi sallama, su nemi izini. Sai ce to a neman izini, idan ka kalli ayar, neman izini a wajibi ne, amma sai aka rataya shi da sai an balaga, wato an allaka wajabcin shi da balaga, an allaka wajabcin shi da balaga.
To saboda haka sai suka ce to daga wannan ayar sai ya zama da duk wani ayyuka da gabbai za su yi, yanda aka allaka wannan da balaga, to duk ayyukan ma an allaka su ne da balaga. Malai ya ce mana wa man asbaha junuban wa lam yatatahhar aw imra'atun ha'idun tahurat qabla al-fajr falam yaghtasila illa ba'da al-fajr ajza'ahuma sawmu dhalika al-yawm. Wannan magana ce guda biyu. Mutumin da yake da janaba bai yi wanka ba har alfijir yake tomar, janabar cikin dare ya same ta, sawa'un wannan janabar mafarki ne ko kuma a janaba ce wadda ta faru ta dalilin saduwa da iyali, amma bai yi wanka ba har alfijir ya keto, sai bayan alfijir ya yi wanka, menene matsayin azumin shi? Azumin shi yayi. An fahimta? Abu na biyu, matar da take haila cikin dare hailarta ta ɗauke amma ba ta yi wanka ba sai bayan alfijir ya keto, me matsayin azuminta? Azumin yana nan. Daman muhallin saɓanin a wurin mace mai haila shine lokacin da jinin ya ɗauke dab da huduwar alfijir, bai rage mata lokacin da za ta yi wanka ba. To wannan ne muhallin saɓani. Wasu suka ce tun da ya ɗauke tare da huduwar alfijir ba buƙatar sai a ce sai ta samu lokacin wanka, azuminta yayi. Wasu kuma suka ce a'a, azuminta bai yi ba saboda ai hudowar a sharaɗin tsarkaka ta shine wannan wankan, tunda lokacin da jinin ya ɗauke tare da huduwar alfijir ne, saboda haka lokacin tsarkinta ya zama wajen alfijir kenan, so ba za ta yi azumi ba. Ko kuma suka ce to a hanyar haɗawa shine kawai za ta kame, za ta yi azumin amma kuma za ta rama shi ihtiyaɗan. So wannan shine. Amma idan dai lokacin da jinin ya ɗauke mata a cikin dare ne ba tare da huduwar alfijir ba, akwai muddar da za ta iya samu ta yi wanka, wankan ne ba ta yi ba. To wannan shine a wannan babu wani saɓani a cikin cewa azumin ta yayi, ko da bayan huduwar alfijir sai ta yi wanka, wannan babu laifin komai a kanta. Sai ce wala ya juzu siyamu yawmil fitri wala yawmun nahari wala yusamu al-yawmani allazani ba'da yawmin nahari illa al-mutamatti'u alladhi la yajidu hadiyan. Nan yayi magana akan azumomi kashi guda biyu, azumin ranar idin layya da idin azumi, da kuma azumin ranaku biyu da suka biyo bayan idin layya. Wannan na farko na idin layya da idin azumi, wannan haramci ne, hani ne na haramci ijma'an. Haramun ne mutum ya yi azumi ranar sallan azumi, haramun ne mutum ya yi azumi ranar sallan layya, wannan haramun ne. Amma ranaku biyu da suka biyo bayan idi na layya, banda na azumi, na layya, su kuma wannan an hana ne karhanci. Amma mutumin da yake mutamatti'i, wanda ya yi aikin hajji tamattu'i bai kuma samu hadayan da zai yanka ba, kaga zai zama zai yi azumi ne ko? Alƙur'ani yana cewa fasalasatu ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Waɗannan azumma guda 10 zai yi uku kafin haji, uku bayan haji. To shi wannan mutamatti din an lamunce masa, an yarje masa, shi zai iya yi daga washe garin sallah, tun daga zaman Mina ya fara yin azumi din. Mun dai san ma'anan haji tamattu'i ko? Duk waɗanda suka je aikin haji musamman za su bambance tsakanin haji ifradi da haji tamattu'i da haji kirani. Mafi yawa alhazanmu da suke tashi daga ƙasashen da ba cikin jazira ba sukan yi tamattu'i ne. Tamattu'i shine wanda zaka haɗa haji da umra, amma kuma zaka da ka gama umra zaka sauke haraminka, ka yi duk abin da wanda baya da harami zai yi, sai ranar tarwiya kuma zaka sake koma ka sa harami. To wannan tun da ka yi haji a cikin umra, ka yi umra a cikin ashhurul hajj, shine kuma ka yanke shi da sauke haraminka, to shine ake cewa tamattu'i. Kirani kuma shine wanda idan kai umra din ba za ka sauke haraminka ba har sai an gama aikin haji kakaf, wannan daban, sai kuma ifradi shi ma daban. To mafi yawa da ke mutanen mu baki ne, so sukan je dan su ribaci da umarar da hajin tare, sannan kuma kar abun ya zame musu da wahala, shi ya sanya mafi yawa suna yin tamattu'i. To mai tamattu'i shine zai yi hadaya, in bai samu abin hadaya ba zai yi wannan azumin guda 10 da Alkur'ani ya faɗa. To shi wanda zai yi tamattu'i ɗin nan an ba shi dama tun washe garin ranar idin layya, washe gari wannan ya fara ya ci gaba. Wannan da yake nan. A sauran ma kuma kawai a hani ne na karhanci, ba hani ne na haramci ba. Hani na haramci shine na ranar idin azumi da idin layya. Wal yawmur rabi'u la yasumuhu mutatawwi'un, amma Rana na huɗu na bayan azumi, na bayan layya, wato ranar idan aka yi idi ranar 10 ga wata, to rana na ɗaya shine 11 ga wata, rana na biyu 12 ga wata, rana na uku 13 ga wata, rana na huɗu, ya ce shi ma wannan mai tatsawu'i ba zai azumci wannan azumin ba. Wa yasumuhu man nazarahu, amma idan mutum nuzuri yayi da wani abu sai ya ci karo da wannan ranar, to shi zai yi. Amma kawai hakan nan ka ɗauke shi ka ce za ka raya shi da taɗawu'i wannan ranar, kawai ka keɓance ta, shi ne aka hana. Shi ma karahatu, shi ma hani ne na karaha, ba hani ne na haramci ba. Amma mai nuzuri, wanda ya nuzuri ba kance kenan ko, misali mutum sai ce idan abu kaza ya faru zan yi azumi, ran da ya faru zan yi azumi, ko washe garin ya faru zan yi azumi, sai zamana wannan bakancen naka ranar da azumin ya kama shine ranar huɗu, kwana na huɗu na bayan idin layya, to babu komai zaka iya yi, tunda shi yana da dalili, yana da dalilin yi. Sai ce aw man kana fi siyamin mutatabi'in qabla zalik, ko kuma mutumin da yana cikin azumi na jerantawa, misali kana kafara ta rantsuwa, ko kana kafara ta ko dai wani azumi wanda ka jeranta shi, ko da na nuzuri ne a jerance, sai ya ci karo da wannan ranar, shi babu laifi. Amma ka keɓance ta ita kaɗai da yi, a shine abin da aka hana. Ko misali ka saba azumin Litinin da Alhamis, sai ci karo da wannan ranar, babu komai za ka yi. Wato in ka yi zai zama ka yi ne don wannan azumin na wannan dalilin, ba wai don ita ranar ce kake banta kai ba, to wannan babu laifin komai a ciki. Ya ce wa man aftara fi nahari Ramadana nasiyan fa alaihi alqada'u faqat. Mutumin duk da ya karya azumin shi na Ramadana a cikin watan Ramadana amma da mantuwa, to ramuwa kaɗai zai yi. Wannan a nan ne inda Imam Malik ya saba da wasu da yawa daga cikin malaman mazhaba, to amma shi ya ɗauki istihsani ne a nan wurin, ya ce za a rama a ƙa'idan shi ta istihsani wanda tana cikin ƙa'idoji na usulul mazhabin Maliki, to da ita ya dogara cikin cewa za a rama ɗin, duk da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa duk mutumin da yana azumin Ramadana ko yana azumi kawai ya manta ya ci wani abu, shikenan Allah ne ya ciyar da shi, babu komai akan shi, falashe alaihi. Sai Imam Malik ya ce falashe alaihi a nan kore masa laifi ne aka yi, ba wai inganta azumin shi ba ne aka yi. Amma da wasu malamai suka tafi akan cewa inganta azumin ne aka yi, to a wurin su babu ramuwa ko nafila ko farilla in dai da mantuwa aka karya shi. Amma a wurin Imam Malik za a rama, a kafara ce ba za a yi ba. Amma idan azumin nafila ne sai aka ci da mantuwa, shine ba za a rama ba a wurin Imam Malik. Shi yayi aiki da hadisin a waccan ma'anar a cikin azumin nafila, amma azumin farilla sai ma'anan shi ya ɗauki ma'anan shi akan cewa ai fala shi alaihi, ai fala ithma alaihi ne wannan, fala kafarata alaihi, amma zai rama din tunda bai ɗauki sunan azumi ba, tunda wani abu ya shiga ya yanke shi, to wannan abun bai ɗauki sunan azumi, tunda bai ɗauki sunan azumi bai yi azumi ba kenan. To wannan dai magana ce wanda idan aka faɗaɗa ta a cikin ƙa'idan usul fiqi za a samu dalilan da Imam Malik ya dogara da su cikin cewa za a rama azumin, kuma dalilai ne masu asali masu kuma inganci. Abin da yasa na wannan magana, akwai irin 'yan mutanen nan 'yan Allah mazhabiyya ɗin nan ko waɗanda su suna ganin ba wata mazhaba da za a yi, su ma imma din suna kure kaza kaza. Ba mu ce imma ba sa kure ba, amma dai ina ganin fa khata'ul li shaykhi aqwamu wa alyaqu min al muridi inda manaqal. Kuran irin su Imam Malik wallahi sai ya fi daidai din irin mutanen nan na zamani, saboda idan ka ci mana Imam Malik bai kai matsayin da zai iya yin abubuwa ya dace ba, mun yarda haka ne, amma duk da ya kai ana ganin zai iya kuskure, amma kai ne kafi cancanta da kai kuskure, aka fi zata wa kuskure fiye da shi. Saboda haka idan ya zama na kai da shi kuna kuskure, sai aka samu wata mas'ala kun sha bamban kai da shi, to sai mu ɗauka yanzu ku dukan ku kuna iya kuskure, amma shi ya ɗan fika wani a ƙarfi ƙarfi da zai hana masa kuskure. So in haka da yake nan sai mu ɗauka kai naka kuskuren, za mu iya aje magananka don mu ɗauta Imam Malik. Wannan dai abin da ya shafi wannan kenan. Hujjan Imam Malik. Wasu suna yin hujumi akan masu mazhabar Malikiya, suna ce Imam Malik ya saba da hadisi kaza kaza kaza, to amma kallon da yawa hadisin daban da yadda kai ka kalle shi, saboda wasu kuma dalilai da ya dogara da su a wasu fuskokin. Ya ce fa alaihi alqada faqat. Ya ce wa kazalika man aftara fihi li daruratin min maradin, haka ma mutumin da Ya sha ruwa a cikin watan Ramadana dan larurar rashin lafiya, to shi ma wannan ramuwa ce kawai akan shi, babu kafara, babu wani abu. Sannan ya ce wa man safara safaran, mutumin da ya yi bulaguro wanda bulaguron ya kai tukusaru fihi salatu, za a iya yin sallar ƙasar a cikin shi, ma'ana ya kai mil 48 ko kilomita 74 da ɗan wani abu, ko kusan ma a ce 75, sai ce falahu an yi fitira, yana da damar ya aji azumin shi ya sha, wa illam tanalhu daruratun, ko da kuwa wata larura bata same shi ba, kawai mujarradin yayi bulaguro, tafiyar kadai ta isa ta bashi dalilin ajewa, ba sai ya nemi wani dalili daban ba. Tafiyar kadai ta ishe shi sababi da dalili na aje azumin, baya buƙatar kuma sai ya nemi wani dalili daban. Amma dai in yayi haka, wa alaihi alqada'u, zai rama. Ko da yake wasaumu ahabbu ilaina, Imam Malik ya ce ko da yake kar mutum ya ji cewa an ba shi dama zai iya ajewa sai ya ɗauka kamar kuma ajewar in yayi kamar gwaninta ne ko na ba, a'a, ya dai daure ya yi azumin, shi muka fi so, saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana wa anta sumu khairul lakum, ko ku je ku yi azumin da shi ne mafi alkhairi. Wa man safara aqalla min arba'ati burdin, mutumin da yayi bulaguro ƙasa da burdi 4, wato ƙasa da kilomita 70 ɗin nan da wani abu, ko kuma mil 48 ɗin nan, ƙasa da wannan, fazanna, sai ya yi zato annal fitira mubahun lahu, ya cancanta ya aje azumi saboda yana zaton tafiyar shi ta kai ƙasar. Mun san tafiya ba za ta kai ƙasar ba sai ta kai wannan burdi a 4 ɗin nan ko, wanda shine mil 48. To sai ya tafiya mil 45, ko ya tafiya mil 40, ko ya tafiya mil 30, sai ya zaci wannan nisan tafiyar tashi ya kai nisan kasaru, saboda haka tunda ya kai nisan ƙasar zai iya aje azumi, saboda haka sai ya aje, fa aftara, sai ya aje, fala kafarata alaihi. To wannan ba zai kafara ba, duk da kau ya aje azumin bisa kuskure ne, ba bisa a sharaɗin da ya kamata ya aje azumin dan shi bai cika ba, kenan ya aje azumin akan ba daidai ba. To wannan duk da haka fala kafara ta alaihi, ba zai kafara ba. Dan me? Saboda ya aje azumi ne a tawili karibi. Dan duk mutumin da ya aje azumi ta dalilin wani dalili wanda hankali yana da dalilin, in ya dogara da wannan dalilin zai zama ba da gangan ba ne ba, kawai dai ya dan samu kuskure, to wannan ba zai kafara ba, amma zai biya. Wa alaihi alqada'u, ya ce fala kafarata alaihi, babu kafara akan shi, amma wa alaihi alqada'u ko, amma ya zama wajibi zai yi ramuwa. Wa kullu man aftar muta'awwilan fala kafarata alaihi. To magana ita ce shine duk mutumin da yayi kafara, yayi ajja azumi muta'awwilan da wani dalili da ya dogara da shi ko kaka, in dai dalilin nan tawili daman da zai sa aji azumi kashi biyu ne, akwai tawili karibi, akwai tawili ba'idi ko. To duk mutumin da ya aje azumi da tawili, in dai tawilin ya zama karibi, fala kafarata alaihi, babu kafara akan shi. To ina ganin za mu tsaya a nan saboda mu duba waɗanne dalilai ne suke zama tawili karibi da tawili ba'idi, sannan kuma mu shiga cikin hukunce-hukunce ita kanta kafara ɗin. Saboda haka ina ganin kamar in muka aje a nan gaba ce da ya kamata mu aje. Insha Allah karatu na gaba za mu duba wani irin tawili ne yake sawa mutum idan ya aje azumi, ko da abin da ya yi tunani ya zama kuskure ba haka nan ba ne, amma ko duk da haka ba zai kafara ba. Wanda kuma abubuwa ne waɗanda in yayi ko da abin kaza ne zai yi kafara. Za mu duba su insha Allah a karatun na gaba. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.